Yau masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Ga inda suka tari shirin a yanzu ko suka kunna TV a yanzu, daga nan Afirka TV 3 muna gabatar muku da shirin Lafiya Jari ne tare da Dr. Shu'aibu Ra'is Ibrahim, ƙwararren likita akan cututtukan da suka shafi mata da kuma haihuwa. Dakta, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri, barka da dawowa.
Barkanku da warhaka.
To yan uwa masu kallo, idan kuna biye da mu, kafin mu tafi hutun rabin lokaci abinda muke tattaunawa da dakta, muna tattaunawa ne akan kansar bakin mahaifa, wanda har bayani ya kai mu dakta ya faɗi dalilan da suke kawo wannan kansa, sai kuma ya faɗi abubuwan da ake la'akari da su. Mun yi na ɗaya, mun faɗi abu na biyu, a abu na uku ne lokaci ya kai muka je hutun rabin lokaci. Abu na ukun ko yana da matuƙar muhimmanci mu san shi. Dakta ya magana akan cewa ƙasashen da suka ci gaba suna ƙoƙarin yin rigakafi ga yara 'yan shekara 7 har zuwa tun daga karantar su dai har zuwa lokacin balaga, har zuwa shekarun 10. Ina ganin sai lokaci ya mana halinsa muka tafi hutun rabin lokaci. Za mu ɗora bayani da dakta daga inda muka tsaya. Dakta, batun rigakafi.
Na'am. Wato mu a yankunanmu ana kyamatan rigakafi.
Na'am dakta.
La'alla ana ganin wani abu ne wanda aka fito da shi da wata manufa daban. Amma rigakafi na cancer of the cervix, ƙasashe da yawa wanda suka ci gaba sukan ba wa yara mata rigakafin ƙwayoyin cutan human papilloma virus. So that idan aka ba wa yarinya allurar rigakafin rashin kamuwa da human papilloma virus ɗin, ba za ta kamu da shi ba har ya zamo mata ya juya bakin mahaifarta ya samu kansa. Abu ne wanda gwamnatoci da yawa suna la'akari da shi. La'alla gwamnatin Najeriya, tunda na san ana bayani, ana ta bayani, a'a sa shi a cikin rigakafin da za a riƙa wa 'ya'ya mata tun suna ƙanana saboda kansa na cervix. Saboda Malam Umar, shi wannan kansa na bakin mahaifan nan, sai ka je asibiti za ka ga wanda suke kamu da shi.
Na'am dakta.
Abin akwai ban tausayi.
Sarki, sarki, na'am.
To idan gwamnati ta amince, kuma malamanmu da shugabanninmu na addini da na wa community, wato mutanen gari, shugabanni na al'umma suka amince da wannan rigakafin, to wajibi ne ita gwamnati ta zamanto sa shi a cikin jinsin rigakafi da ake wa yara, musamman yara mata.
Na'am dakta. Cikin rigakafi.
Saboda in aka ba da rigakafin zai rage tasirin kamuwa da human papilloma virus ɗin. Amma kafin nan, idan Malam Umar za ka iya saya, saboda yana da tsada, sai ka siya a bawa 'ya'yanka mata.
Na'am dakta. Na'am dakta. Tsada. Na'am, na gane.
Har mai ɗakin kama a iya bata in kana so.
Na gane. Na
Haka kai ma mai sauraron wannan shirin, in kaga za ka iya, sai ka je asibiti na ƙwararru ka tambaya rigakafin cutan kansan bakin mahaifa akwai shi. In akwai shi, kana so ka ba 'ya'yanka yara mata da kuma matanka, duk zai taimaka musu wajen yin wannan.
Gaskiya ne. Dakta, kar in ce kar in fidda mu daga maudu'in mu. So da yawa al'umman mu, musamman Hausa Fulani, idan aka yi maganar rigakafi ana tsoronta. Da dakta ba wala Allah da a ce likita muka kawo a mai kula da harkar lafiya na matakin farko na jiha ko wani abu, ba kamar ku ya kamata a ce an kun wannan bayanin ba, amma dai yin ƙarin bayani. Dakta, wani lokaci mutanen mu sukan ga cewa duk abin da za a ce Turawa ne suka fare shi, wataƙila ana dan samun dasisa ko manufa, ba duk ba kowane ba dai, wasu daga cikin abubuwa da suka shafi lafiya. Mu ɗauki misali, da an daɗe sama da shekara 20 an daɗe ana kai ruwa rana akan polio, aka zo dai aka watsar. Iyaye wasu su ce wallahi da kafin rigakafin nan da gaske ne an yi, wasu su faɗi cuta kaza ita ma ga ta nan an yi, irin su cin zanzana, abubuwa da yawa dai na ibtila'i, wanda wani ya ce maka eh rigakafin ya fi amfani, wani ya ce maka a'a ba wani amfanin da ya mun yi 'ya'ya amma kaza ya faru. Dakta a nan kiran da kusan in ce abin da na so in ce a nan, dakta, kira ne ga hukumomi. Shin dakta, muna da irin ku da wa'anda Allah ya sa sa'annunku ne da wa'anda suka fi ku. Dakta, me zai hana a ce ana kai shawarwari a majalisunmu, sawa'un majalisar dattijai a majalisunmu, sawa'un majalisar Wannan dokoki ta ƙasa, ya zama ana tattauna yanda mu ma namu likitocin za su yi wato bincike har su fito da abin da ake so.
Ƙasa. Bincike.
Saboda daidai gwargwado wani lokaci, dakta, ko dan mu 'yan jarida ne, ba mu cika jin daɗin mu ga ɗan ƙasa ya taso yana kushen gwamnati akan ta yi magana wani rigakafi ba. Saboda misali, a satin nan hukumar NAFDAC ta fito tana ma al'umma kira a kula da shan maganin tari kala kaza domin ya kashe 'ya'ya kaza a ƙasan maƙotanmu. NAFDAC bata sahale mai ya buga magani ya saida a Najeriya ba. Wannan ya nuna ko ina aka je aka dawo, gwamnati tana iya ƙoƙarinta. To haka su ma rigakafin, wala Allah ba a rasa ƙwararru su duba ba. A dakta, a nan wani kira za ku yi wajen?
A wajen yin rigakafi, gaskiya gwamnatocinmu da shugabannin al'umma sun yi iya iyawarsu.
Na'am, dakta. Na'am, dakta.
Ba na son ɓata mana lokaci wajen yin tarihin matsalolin da aka samu na polio.
Kaci gaskiya ne, na'am. Na'am, dakta.
Amma game da irin rigakafi na cancer of the cervix,
Eh, na'am, dakta.
har yanzu ba wata hukuma ko wata ƙungiya ta ƙasar waje da ta taso ta ce ta kawo mana ɗaukin ga rigakafin kyauta ba, saboda yana da matuƙar tsada.
Tsada, gaskiya ne, na'am.
Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ita kanta gwamnati tana iya ƙoƙarinta, amma muna kira gare ta ta ƙara ƙaimi, ya zamanto irin wa'annan rigakafin, ai muna da hukumomi na bincike da za su iya duba menene sinadarin da aka haɗa da shi, mu ma mu haɗa namu.
da aka haɗa Haɗa, shikenan.
Kaga an wuce wajen.
Tabbas, tabbas.
Kuma zai zo mana wajen sauƙin siyowa daga ƙasan waje, kuma a gida muke, mun san ingancinsa.
Siyowa, ƙwarai, sosai. Ƙwarai, ta yi ma sinadaran cikin abin da Allah ya hore mana ne aka samu aka haɗa To dakta, muna godiya sosai.
A nan ƙasan muke da shi. Ƙwarai da gaske.
Dakta, idan muka dawo kan maudu'in mu na batun shi wannan rigakafi, cewa mutum ya iya tambaya yi ma 'yarsa, iyalinsa da dai sauransu. Dakta, matakai ne ka lissafo mana kusan guda uku, wanda duka matakan nan sun tsaya ne akan wancan virus ɗin da yake ba da cutan kansan mahaifa. A binciken ku, dakta, banda wannan virus ɗin akwai wata hanya ta daban ta ɗaukan wannan cuta?
Eh, akwai kashi kaman 5% wanda shi kuma ba wai wannan virus ɗin shi yake jawo shi ba.
yake bayar da
Wani nau'i ne na kansa daban wanda takan fito, amma ba ta da yawa. Ka san in aka ce ana duba mafi yawa ne ga abu, sai a yi hankali gare shi.
sosai, majority, a mai da hankali akan magance shi da kuma
In an yi maganin mafi yawa, sai kuma a koma kan wanda yake ɗan ƙalilan a ciki. To kafin ma nan, ita cancer of the cervix ɗin nan, wato kan ciwon daji na bakin mahaifa, ta ya yake yaɗuwa?
Na'am, dakta.
Idan har ya kama mace, to matakin farko, wato stage 1, yana nan a ɗamfare a bakin mahaifar ne. Kuma ya zan yi ni a matsayina na mace in san menene bakin mahaifata? 'Yan uwana mata, iyayena wanda kuke sauraron wannan shiri, abin da ya sa ce 'yan uwana don ni likitan ku ne, so abin da ya shafe ku ya shafe ni.
Gaskiya ne.
So idan mace ta tashi ko tana so ta wanke jikinta wajen matantakanta, in kin wanke hannunki da kyau da sabulu da tsafta kuma ba ƙumba, in za ki wanke cikin, kina sa hannunki a ciki, in kina lura da abin da nake bayani yanzu, ki taɓa nan leɓenki, daidai nan leɓenki, za ki ji yana da laushi. To kina wanke ciki za ki riƙa jin shi laushi haka. Idan har kika tura hannunki ciki sosai kina ci gaba da wankewa, za ki ji wani abu kamar nan karan hancinki yana da tauri. To wannan shine bakin mahaifarki. Yanda ake yi ki gane meye bakin mahaifarki, halitta ce Allah ya miki, tana nan a jikinki.
Allah mai iko.
Shi ne ciwon da muke magana da yake kama wannan abin da kike jin shi kamar karar hancinki in kin taɓa. To idan shi ciwon kansa na bakin mahaifa ya tsaya ga nan cervix ɗin ne kawai, bai watsu ba tukunna, so muna kiran shi mataki na farko, stage 1 kenan. Idan ya fara watsuwa zuwa gefen matantakarki, zuwa saman cikin mahaifarki, so muna kiran shi stage 2 kenan. Idan ya kai ya Kai ga ƙashin ƙugunki, muna kiran shi stage 3 kenan. Ko ya shafi mafitsararki, ko ya shafi wajen da bayan gida yake, muna kiran shi stage 3 kenan. Idan kuma ya watsu har ya kai ga hanta ko huhu, saboda shi yana bin cikin jini ne ya watsu abin shi in ba a yi wani abu gare shi ba, to wannan ya kai stage 4. So duk abin da ya kai stage 4, to ana dai yin ƙoƙari ne dai kawai a dai rage wahala. A rage wahala. Idan stage 1 ne, za a iya miki abin da muke nufi da gashi, ko kuma a miki operation a kwashe duka wajen da ake hashashen ita kansan ta shafe shi. Idan ya kai stage 2, za a iya yin gashi ɗin don a rage watsuwar shi, sannan a yi aiki ɗin. Idan ya kai stage 3 ko stage 4, wannan sai dai a yi gashi, a yi ta kuma addu'a. Amma a yanzu haka fasahar likitanci tana ci gaba da bayyana cewa akwai sauran yadda ake treating ɗin, ake maganin wannan ciwo ɗin, banda shi operation da ake yi. Kamar yadda na ce, in kuka duba wannan hoton da za a nuna muku yanzu, za ku ga wurare da yawa da ake, matakai da yawa da akan iya yi na treatment, na samun maganin wannan larura. Bayan an cire mahaifar, akan iya ba da magunguna masu ƙarfin gaske ta hanyar jini, wato muna kiran shi chemotherapy. Ko kuma wajen yin gashin, ana iya yin gashi ta cikin matantaka, ana kuma yin gashi ta waje, wanda za a kawo wato na'urar gashin a harba wajen da ake tunanin ita kansa ɗin tana nan a kwance don ya narka ta, ya ƙona ta. To amma duk wa'annan kana buƙatan ƙwararrun likitoci wanda muke kiransu oncologists, wanda su ma ɗin yanzu ba su da yawa. Mu mun yi namu a matsayinmu na likitoci na ciccire ciwon, in ya kama za mu iya cire shi bai watsu ko ina ba, sannan mu tura musu su ma su gwada nasu. To amma wurare nawa ne a ƙasar mu suke da irin wannan? Wurare nawa ne suke da irin wannan mashin ɗin gashin ɗin amma ya lalace? Da yawa wanda 'yan uwansu suka samu irin wannan ciwon sun san sukan je kamar Zaria, ko su je Sokoto, ko su je Abuja, ko in ya kama babu duk wannan sun daina aiki, su je Ibadan ko Lagos. To me zai sa ka tsaya sai abu ya kai ga wannan bayan za ka iya maganin shi?
A cikin jiha 36 da Abuja bakwai, gaba ɗaya jiha biyar kaɗai na jika ambata.
Su ne suke da irin wannan mashin ɗin.
Eh, kuma ɗaya biyu a kudu. To fa.
Su ne suke da irin wannan mashin ɗin gashin
ɗin. Akwai in dai da ganganci ne, ai ko an yi sakacin da
Da sai dai a ce Allah da ya kiyaye.
Amin, amin.
Malam Umar. So kullum faɗakarwar da ake yi, rigakafi ya fi magani. Mai gida, muna jaddadawa a shekara 3 so ɗaya za a yi wannan gwajin, so ɗaya a shekara 3. Bai wuce 2,000, 3,000, in ya yi tsada 5,000. Me zai sa ba za ka kai abokiyar zamanka ba a je a duba ta? Ko kuma Malam Umar?
Tabbas. Dakta, wannan wani kuɗi ne ma da watakila a rana ɗaya in ya fita don gwaninta zai kaso mata goman su, a zo a sakata a wala a yi shirholiya da su.
Kwarai da
To kuma saka wannan kuɗin ko fiye da shi a lafiya shi ya fi ma da a ce an saka su don wata birgewa ta rana ɗaya ko wannan.
Na'am. So na biyu, akwai abu ɗaya kuma da nake so in yi bayani a kan shi. Eh, mun yi bayani akwai wata ƙwayar cuta da in aka ɗauke ta tana iya jawo wannan. Mata, mun gode wa Allah, shan taba ya ragu matuƙa ko ma babu shi yanzu a wajen iyayenmu mata.
Gaskiya ne, an samu sauƙin matsala sosai.
Amma wuraren da suke shan taba a ƙasashen waje sun fi kamuwa Da wannan kansa ɗin don waɗanda ba su shan taba.
Allah mai Allah mai iko.
Na biyu, matan da suka kamu da ciwon sanyi sun fi saurin samun damar wannan virus ɗin ya samu hanyar da zai shiga jikinsu da wayanda ba su samu ciwon sanyi ba. Wato ciwon sanyi duk an fahimce shi cewa abu ne ake samu wajen mu'amala tsakanin miji da mata, mace da namiji misali.
Mata, na'am.
Musamman in aka kasance ana shashanci wanda addinin bai yarda da shi ba.
Na'am. Shine wanda a likita ake cewa gonorrhea ne ko wanne ne?
Irin su gonorrhea, su syphilis, su
Eh, da sauran su dai. Na'am. Au, dakta, ba ɗaya ba ne daman.
suna da yawa su ma.
Kasan da yake Kasan da yake shi Bahaushe wata ne na ɗauka ilimin shi wajen masu sai da maganin gargajiya.
Su ma wani bayani ne daban. Ciwon
To idan mai gargajiya ya rasa ciniki, ba kushe su nake ba, sai ce maka to akwai maganin ciwon sanyi.
Ƙwarai. Na'am. Ciwon sanyi.
In ya gaba mita ba, sai ce gonorrhea irin wanda likita yake bada shi ma yana da irin shi. Ashe abin suna nan da dama.
To abin suna da dama gaskiya.
Na'am.
So duk irin waɗannan abubuwa muna son a yi la'akari da su.
Na'am. To dakta a nan To dakta, a nan wata tambaya take ta min yawo, kamar wannan cuta sabuwa ce da wataƙila a wajen mu masu sauraro.
Na'am. Na'am.
Dakta, tana lokacin da aka gano kansar mama ake ta wayar da kai akan ta.
Na'am.
Wani lokaci, dakta, kuna da wani abu mai kama da saɓani, wasu daktocin sun zo su ce ana gada, wasu kuma sai su yi shiru akan gado ko rashin gado, sai su mai da hankali akan kawai a kare kai. To wani yawa kansan bakin
Ita kansa na bakin mahaifa a gaskiya babu bayani da ya nuna cewa ana gadarta.
Na'am. Ana gada, yawwa.
Kamar yadda ake bayani da nuna cewar akwai waɗansu mutane da yanayin halittarsu suna iya gadan
Ana wasu cututtuka, na'am.
kansa na mama. Amma ba wai gadan don maman wannan, uwar wannan tana da kansa na mahaifa, ita ma 'yarta za ta samu ba, a'a.
Mama, eh. Shi kenan 'ya'yanta dole sai okay.
Ainihin bayanin gadon wataƙila mun samu daman yin wani bayani akan wannan, za mu yi bayanin shi daga baya.
Bayani akan wani, eh, sai to yayi. To na ga ai shi ma kanshi dakta ya kamata wataran mu mai zama mai zaman kanshi, mu duba kansan mahaifa me ke kawo ta, ya take, ƙarƙashin nan sai kansan mama kai, ƙarƙashin nan sai mu yi wannan jawabin.
Kansan mama. Eh. To Allah ya ba mu ikon saduwa nan.
Eh, sannan daman dakta shi yasa nake cewa kuna wani abu mai kama da saɓani, ba za ka ji likita ya zo gar da garbar ya ce maka kawai ana gado ba misali, sai an yi ta jawabai. To a nan ita wannan ba za a ce ana gadanta kai.
Ƙwarai. Ba a gadonta gaskiya.
Na'am.
Kawai hanyoyin da ake ɗaukanta shine idan uwa ta bi wannan hanyoyin,
Ta ɗauka, ta bi.
'yar ma ta bi wannan hanyoyin, to za ga uwa ta samu, 'ya ma ta samu.
Yeah.
Amma ba wai uwar ce ta ba wa 'yar ba. Hanyoyin da suka bi ne. Bi ma'ana, dukanmu nan mun san abin da addininmu ya gaya mana game da kame kai da kiyaye al'auranmu, yadda ba za mu yi amfani da ita ta hanyar da bai dace ba.
Na'am. Cewa ƙwarai.
Idan uwa ba ta da kamun kai, 'yarta tana gani,
Na'am.
la'alla in ba shirin Allah ba, ita 'yar ita ma za ta samu ƙwarin gwiwan ita ma ta yi abin da bai kamata ba, tunda ta ga uwarta tana yi.
Da
Ka ga uwar ta samu wannan virus ɗin, ita ma 'yar za ta iya samun wannan virus
za ta iya samu. Subhanallah. Kaga ko da dakta illar rashin wannan kamun kai na iyaye, idan 'ya'ya suka bi sahu, sai kaga kana ma yarinya nasiha tana ce maka uwata ma da ta haife ni ta ga ina yi ko tana yi bata yi, to ba sai kaga a matsayin ka na mai da sai ka ji gaba ɗaya an babu daɗi ƙwarai da gaske, subhanallah.
ɗin. Tana wannan. To abin dai babu daɗi. Abin babu daɗi, babu daɗi. Sannan kai ma mai gida da kake sauraron mu, ka kiyaye kanka, ka kare kanka wajen yin abin da bai kamata ba.
Na'am.
Ya iya yiwuwa ka samu wani abu da ya sa ka yi wani harkar wawanci, don ina kiran shi wawanci.
Na'am. Gaskiya ne.
Ka je ka yi abin da bai kamata ka yi ba, ka ɓuya ka yi, ka ɗauko ciwon sinadarin human papilloma virus, ka ɗauko shi ka kawo gidanka ka sa wa mai ɗakinka.
Subhanallah.
Kaga me kai kenan?
An yi ba a yi ba.
Kaga an yi ba yi ba.
Sosai, sosai.
So kai ma kana da matakin da za ka ɗauka
Kare kai.
kai na kare kanka, na riƙe martabarka, kar ka yi abin da bai kamata a waje ba. Saboda ka iya ɗauko wannan human papilloma virus ɗin ka dawo gida ka kawo iyalinka.
Na'am.
Daga baya ita kuma tana nan baiwar Allah, Ka jefa ta cikin wani bala'i wanda baka ba ta iko ta je a yi mata bincike ba, ba lokacin da ciwon ya fara bayyana ka kai ta ka baro.
Na'am. Sai zama mutum ya hallaka iyalinsa da kanshi kenan.
Shikenan.
Wato dakta, subhanallah, wani lokaci sai idan mutum yana sauraron irin waɗannan jawabai naku sai ya ƙara gane ma'anar wasu abubuwa da in Allah ya tashi hana su sai ya kama su ɓaro-ɓaro. Akwai abubuwan da in za a haramta su ana ɗan haɗa su ne gaba ɗaya sai a sakaya, sai a ci a daina. Akwai abubuwan da sai Allah ya kama su da suna. Wa'annan gabbai na saduwa da kuke ta maganan a kiyaye su, da Allah ya tashi sai da aka kama su da sunan a kiyaye gabban, sannan sai da aka wa maza nasu kira, aka wa mata nasu kira. A suratul mu'minun Allah ta'ala da ya faɗi kadafin sai wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim, ya faɗi mazan da ya faɗi siffofinsu na mu'minai sai ke cewa su ne wa'anda suke kame farjinsu, ba sa saduwa da shi sai ga matansu. Sai ya faɗi cewa kuma duk wanda yake neman biyan buƙata ba ga matar shi ba to ya wuce gona da iri. Da aka zo wajen mata su ma Allah ta'ala ya ce ya kai wannan annabi ka faɗa ma mata cewa su kare kaza, su kare har su kare farjinsu shi ma. To a nan subhanallah za ka ga wasu abubuwan sai a ce ku kame gabanku, ku kiyaye kawunanku, ku yi kaza, amma da aka zo wala Allah ya hango mana hatsarin da yake cikin Yawwa, shi sosai.
Ya sani ba ya hango ba, ya sani ne. Ai hangowa bata taso ba, ya sani.
Bata ya ma sani, ya san hatsarin da yake ciki sai ya wannan. Malamai suna ta rubutu a da, wani sai ya haɗa maka matsaloli bakwai sai ce me yasa Allah ya haramta kaza, sai a kawo cin nama alade, sai a kawo kaza, sai a kawo kaza. To ya kamata a ce yanzu sun yi rubutu a me yasa ma a cikin Allah ya haramta wannan yawa wannan ƙazantan.
Allah ya hana wannan, ga abin da yake jawowa, ga abin da yake jawowa, ƙwarai.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Na'am. To dakta, a nan mun ji kira ga su iyaye, sannan mun ji kira ga su maza. Ba fata ake ba dakta, ka faɗi matakai na idan cututtukan sun kamu ga yanda ake, amma dakta abin da zai ba mutumin mu da yake rayuwa a yammacin Afirka tsoro shine ƙarancin injimummuka ko na'urorin aiki, musamman ga waɗanda ba a gano cutar ba sai bayan ta ci ta cinye. Sannan kuma dakta, ina ganin har yanzu kiranmu sai mun ƙara canza language ake cewa komai. Akwai mutanenmu na karkara da ci gaba da aka samu na wayar tarho ya sa da ana ganin saƙo baya zuwa musu, amma yanzu alhamdulillahi daidai gwargwado saƙo yakan je har karkara. Irin can da koda akwai asibiti bai wuce shaka tafi bane. Dakta, ka yi magana cewa malamar jinya, nurse, za ta iya koyon wannan binciken ta yi. Dakta, kana ganin har a irin su karkara idan aka ba da horo za a iya?
Ai akwai mataki da waɗansu gwamnatoci da ƙananan hukumomi da suka yi ƙoƙarin assasa wannan. Waya wannan za a iya ajiye malamar jinya ta duba bakin mahaifar mace. Akwai wani abu da muke kiran shi acetic acid. Ana duba bakin mahaifa, in aka ɗan shafe shi aka goga a jikin bakin mahaifar, bakin mahaifar da yake da alaman farin wannan ciwon za a ga alaman. Sai maza a ce wance je ki asibitin kaza. Tun wannan lokacin. To amma matsalar shi ne, shi abu ne wanda ka san duba uwar gida lahiya ta lau a matsayina misali na uwar gida, haka kawai in kama in tafi asibiti a duba min bakin mahaifata haka kawai, yana da wuya ga mutanen mu su yi wannan. Amma ku gane fa, Allah bai hana yin wannan ba. Kuma muna iya ƙoƙarinmu mu wayar da hukuma, mu wayar da malaman jiya, musamman mata. Wance ki duba su, in kin ga wani abun da baki gane ba gaya mana, sai a tura mataki na gaba.
Okay, alhamdulillah.
To amma abin wato dambun ne ya yi yawa.
Baya ba zai ji mai yanda ake so ba.
Baya jin mai.
Dakta, ana cewa minti 1 rage mana, kuma wala Allah ba za a rasa wasu muhimman shawarwari da za mu ɗaure da su ba.
Baya jin mai.
Ya za a yi a cikin wannan mintin a isar da duk saƙon da ya rage?
Wato Shawarar shine rigakafi fa ya fi magani. Rigakafi ya fi magani. Addininmu wayayyen addini ne. Wannan bayanin da muke yi an mana shi tuntuni, tun zuwan annabinmu.
Gaskiya ne.
Da Ƙur'ani ya mana bayaninsa. Iyakaci mu ce in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum Rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Alaikum assalam. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakta, muna godiya. Amma masu kallo, laifin daɗi karewa, yanayin lokaci ya sa dole a nan za mu gintse tabarmar shirin, sai kuma idan Allah ya kai mu a shiri na gaba. A madadin shi Dr. Shu'aibu Idris, Shu'aibu Ra'is Ibrahim, da kuma abokan aiki da suka hada da Muhammadu Sanusi da kuma Zakariya Tani da dukkanin waɗanda suke ba da gudunmawa, ni mai gabatarwa Umar Alhaji su nake cewa ku kasance lafiya. Ku tara da mu a mako mai zuwa domin ganin ci gaban shirin a Lafiya Jari daga nan tashar kuta Africa TV3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.